Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ma barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba muka kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wata hanya da za ki yi amfani da ita ki wanke fidar ki ta jarirai. Misali, kina shayarwa, kina da jariri, kina so wannan fidar tashi ki wanke ta, ki wanke ta ya zamana in za ki wanke fidar nan, na san ana sa koko, ana sa abu mai maiko, ana sa duk irin wasu abubuwa da suke a cikin fidar, to kuma wannan abubuwan sai ya zamana suna maƙalewa. To yanda za ki shine, idan kika samu fida sai ki zuba ruwa a ciki, kika zuba ruwa a fidar, sai ki ɗan zuba shinkafa a ciki. In kika zuba ƙwayoyin shinkafa a ciki sai ki jijjiga, ki jijjiga. To wannan maiƙon da ya maƙale a cikin fidar, wannan duk maiƙon da ya maƙale, so in Allah ya yarda zai fita daga cikin wannan fida ɗin, ya bi shinkafan nan da kike jijjigawa a ciki, sai ya zamana kin cire duk wannan wanda kika gani da wanda baki gani ba ma, duk sai ya fita cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mutum Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.